Sirri ne na Qul huwallahu ahadun, wanda idan Allah ya yarda, idan mutum ya ce mani ya yi bai yi ba, to a wajensa ne. Idan ka yi bai yi ba, a wajenka ne, ba wajen ƙulhuwa ba. Idan buƙata ta tashi, ko akwai abin da kake so ka yi, ko akwai abin da kake so ka tsira, ka san mutum abu guda uku ne bukatansa: in samu, kada a same ni, abin da na samun nan ya tabbata. Babu wani buƙata ko akwai? Shi ne kawai, shi ne kawai. Duk duniya abin da yake damun mutane, in samu, kada a same ni, abin da na samu nan kuma kar ya watsa, ya tabbata. To duk abin da kake so, ƙulhuwan da zan gaya muku nan zai yi. Ka yi alwala, in lokacin nafila ya halatta ne, ka yi nafila, ka karanta raka'a biyu, ka karanci duk abin da ya sawwaƙa maka. Idan lokacin da nafila bai halatta ba, akwai lokutan da aka hana mu yin nafila. To wannan kuma da ka gama alwala kawai sai ka zauna, ka fuskanci gabas, sai ka yi niyya abin da yake damun ka ɗin ko abin da kake so ɗin, sai ka fara karatun ƙulhuwa. Ƙafa na farko za ka yi mar basmala, sauran duka ba za ka yi basmala ba. Sai ka karanta ƙulhuwa ɗin 3629. Idan jalabi ne, ka fara da 9, sai ka yi 20, sai ka yi 600, sai ka yi 3000. Kada ka yi sau ɗaya ka ce na yi sau ɗaya, a'a. Ka san yadda muke, mai yiwuwa akwai dotti. Idan ka yi wannan zama, a kankare wannan dottin. Ko akwai basussukan da ake binka baka sani ba tsakaninka da Allah. Idan ka sake ka zauna, a ɗauki a biya basussukan. Idan ka sake ka zauna, sai ka samu abin da kake so. Yawwa. Ko kuma idan ka roƙi wani abu, mai yiwuwa abun idan ya zo zai sagalce ka. Idan ka roƙa za ka gani baka samu ba, a'a, ka samu, sai a rage, sai a baka kaɗan, saura sai a ajiye maka a lahira. Wannan ƙulhuwan nan kada a yi wasa da shi. Kuma idan ka samu ɗan uwanka wanda ka yarda da shi, ba zai yi ɓarna ba, to shi kenan za ka iya ka lamunce masa. Yadda na lamunce muku wannan, na ba da izininsa yadda aka bani izinin. Qul huwallahu ahadun 3629. Idan jalabi, a fara da 9, a yi 20, a yi 600, a yi 3000. Idan dafa'i, a fara da 3000, a yi 600, a yi 20, sai a rufe da 6. Amma sharaɗi, kana kallon gabas kuma babu magana, ba za ka yi magana ba. Idan ka zo za ka yi wannan aiki, wayarka ka kulle, ka zauna ma inda ba za a matsa maka ba. To shi kenan, ka yi har ka gama. Ranar da ka fara kawai za ka sa ɗan abin nan, amma idan ka saba abu, awa 1 zuwa da rabi kawai za ka gama. Qul huwallahu ahadun, abin da za ka yi abin nan ƙafa uku, ƙafa huɗu a numfashi ɗaya ma. Kowa ya iya qul huwallahu ahadun. To saboda haka mu riƙe, a riƙe wannan, a haɗa da wanda muka yi jiya, a haɗa da wanda muka yi kullum kullum, ka haɗa da wanda kake da shi, yawwa, domin sai makami su yawa.
Jalabin kuɗi ne. To. Mahallu shahidi ko? So, Allah ya biya mana buƙata. Sirrin na Fatiha. Mutum zai yi sallah raka'a biyu. Za ka karanta abin da ya sauƙaƙa maka, faqra'u ma tayassara min al-Qur'an, bayan Fatiha. Idan an gama sallah raka'a biyu, sai a sallame. Idan ka sallame, babu wani wirdin da za ka yi ko a ce sai an yi kaza, sai an yi kaza. Da ka yi sallah raka'a biyu, ka yi tahiya, ka sallame, sai ka rufe idonka. Ka rufe idonka kaf, sai ka karanta Fatiha ƙafa 92. Fatiha, ido a rufe, kana karatun alhamdulillah daga alhamdulillah daga farko har ƙarshe. Alhamdulillahi rabbil alamin har zuwa waladdallin, amin. Dama ka riga ka yi niyya, amma idonka kam a rufe. Da ka kai ƙafa 92, dama ka riga ka irga casbinka, kana riƙe daidai ƙwaya 92. Kana karatu, kana irge, kana karatu, kana irge, kana karatu, kana irge, ka kai 92. Kana kai 92 sai ka yi sujudi. Da ka yi sujudi, Sai ka roƙi buƙatanka da kayan niyya ɗin a sujudinka ɗin, ido yana rufe, sai ka ɗaga kanka. Idan ka ɗaga kanka, sai ka zauna. Idan ka zauna, sai ka buɗe idonka, sai ka karanta Fatihatul Kitabi 310. Yanzu kam idonka a buɗe. Bayan sallama, ka yi sujudi, ka yi abin nan, ka roƙi buƙatanka, ka tashi ka yi 310. Ana so ka yi kwana biyu. Za ka yi ran Laraba daren Alhamis da ran Alhamis daren Juma'a. Rana biyu za ka yi. Idan ka yi, ba za ka sake maimaita ba sai ran Laraba, in buƙatan ka ɗin bai biya kamun nan ba. In kana so, ranar ta biyu kuma sai ka sake yi sati na gaba. Idan kana so ka riƙe shi sanda saboda abun ɗin ya abun nan ya nemi kawai, ka san idan ka yi da yawa sai a yi da yawa. To shi ganin sai ka riƙa maimaitawa kowane Alhamis, sai ka yi Alhamis da Juma'a, Alhamis da Juma'a, kana ba da sadaka. Insha Allah za ka faɗa da kanka, za ka ce ka samu sirri bi husnin niyyati, kuma an bayar saboda Allah, fi sabilillahi, kowa ya yi aiki. Za mu maimaita nafila raka'a biyu. In ka sallame, ka rufe idonka, ka karanta Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, har zuwa waladdallin, amin, ne sai ka karanta 92. Shikenan, sai ka yi sujudi. Daga sujudin kan nan ba abin da zaka karanta, sai ka roƙi Allah: Allah ka bani abu kaza, ko Allah ka sawwaƙa mani abu kaza. Shikenan, sai ka ɗaga kanka ka zauna. Idan ka zauna, sai ka buɗe idonka, sai ka karanta Fatiha ɗin 310, sai ka yi addu'a. Ka yi ran Laraba daren Alhamis, ran Alhamis daren Juma'a. Shikenan, sai ka bari sai Laraba mai zuwa sai ka yi. Da daddare ne za a yi. In kana so bayan sallar lisha'i bal hakan nan ka yi ka gama, ko in kana so sai dare ya je kamar 12 ka yi, duk yanda ka yi, amma ya zama da bayan sallar lisha'i. Allah ya biya mana buƙata. Duk mutumin da ya samu wannan, ya ji wannan, idan ya riƙe, to shi kenan, ya yi aiki da shi fi sabilillah. Kana da dama maka ba dan uwanka wanda bai ji ba. Allah ya hore mana abin da za mu.